Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhum. Jama'a ma'abota sauraro, kuna sauraron kafar ilimin noma da kiwo, kafa wadda take kawo bayanai cikin harshen Hausa akan al'amuran da suka shafi harkokin noma da zamani cikin ilimin zamani. Idan ba ku manta ba, a wannan kafa mun ɗauko bayani muna yi dangane da kiwon broilers dalla-dalla, wadda muka fara yin sa a baya muka gabatar da bayanai a kai. A cikin bayanan da suka gabata mun yi bayani akan ire-iren kaji jinsi na broilers, asalinsu da kuma kamfanonuwan da suke samar da su da irin waɗanda mutum ya kamata ya saya domin ya kiwata domin ya ci riba. To idan aka wuce babin batun irin kajin da mutum zai saya, sai kuma batu akan muhalli da abubuwan da ake buƙata a yayin kiwon broilers. Don haka a wannan bayani zan yi bayani ne akan muhallin kaji, amma kafin mu shiga cikin bayanin zan so a ce ku danna mana subscribe idan ku sabon shigowa ne, sannan idan kun kalli bidiyo ku danna like domin samun bidiyon mu akan Google da zarar mun ɗora. Al'amarin da ya shafi muhallin kaji babban al'amari ne a kiwon broiler, domin su gaba ɗaya rayuwarsu ta ta'allaka ne da zama a waje ɗaya kuma a cikin ɗaki ko keji. Don haka duk wasu kajin broiler na kiwo wadda ba su da irin waɗannan muhalli ko wannan muhalli, ba za mu kira su da kiwon su kiwon sana'a ba, saboda rashin tabbas da ke tattare da hakan. Don haka a nan akwai wasu muhimman siffofi da ya kamata ɗakin kaji ko ma wane iri ne, ko da ba na broilers ne ba, ya kasance da shi. Kafin samun muhallin da mai kiwo zai saka kajinsa broiler a ciki, ɗaki ne ko kuma dai keji ne, da buƙatar mai kiwo ya san muhimman siffofin da duk muhallin kajin ya kasance yana buƙata kamar haka. Na farko, dole ɗakin kaji ya kasance yana da kyakkyawar kariya daga feshin ruwa da kuma rana. Na biyu, dole ɗakin kaji ya kasance lokaci zuwa lokaci ana masa feshin maganin ƙwari da magungunan da suke kashe cututtuka masu kama kaji. Na uku, dole ne ɗakin kaji ya kasance ana ɗebe kashin da suka yi a kan lokacin da ya dace, sannan ana wankewa ko sharewa ko gogewa akai-akai idan hakan ya kama, domin yawanci kashin kajin da yake maƙale a ɗakin kaji shi ne ke haifar da yaɗuwar cututtuka a tsakanin kaji. Na huɗu, dole ne ɗakin kaji ya kasance ana samun shigar iska zuwa cikin ɗakin aƙalla ko da ta ɓangare biyu ne. Yin hakan ya zama dole musamman a wuraren da suke da matuƙar zafi ta hanyar sanya waya mesh, wato waya mai raga-raga a ɓangarorin ɗakin. Na biyar, dole ne ɗakin kaji ya kasance ɓera, macizai da jaɓa ba su da ikon shiga ko ta ina ne zuwa cikinsa. Na shida, yin amfani da shimfiɗa, wato kamar garin katako ko ɓuntin shinkafa, a zuba shi a ƙasan daɓen ɗakin mai yawa bayan wanke ɗakin ko sharewa yana da matuƙar amfani. Domin shimfiɗa kamar ta garin katako a kan daɓen ɗakin kaji tana tsotse duk wani abu mai ruwa-ruwa kamar kashin da kaji suka yi mai cuta da ya zuba a kai, tun kafin wasu kajin su kula su caccaka su ma su kamu. Haka kuma shimfiɗa tana hana datti da ciwon ƙafa da ciwon jiki a kaji. Na bakwai, dole mai kiwon kaji ya sanya adadin kajin da ya yi daidai da girman ɗakin kajinsa domin kada su yi yawa, saboda hakan zai iya jawo saurin kamuwarsu da cuta, sannan ya yawaita gasa a tsakaninsu wajen cin abinci da wajen kwana da yawan faɗace-faɗace dai da matsalolin da masu haɗarin da ba za a iya gano su ba sai sun faru. Na takwas, dole mai kiwon kaji ya riƙa ware manyan kaji da ƙanana ta hanyar yi musu rukuni-rukuni bisa matakin shekarunsu. Sannan kada a haɗa kaji tsofin kawowa da sabbin kawowa a muhalli guda, hakan na iya cutar da ƙanana. Dole mai kiwon kaji ya samar da abubuwan bayar da ruwa da abinci a ɗakin kajinsa ta yadda ba zai yi cacar kuɗi ba, kuma cuta ba za ta riƙa shiga cikin ruwan sha ko abincin kaji ba cikin sauƙi. Sannan dole a riƙa canja ruwa akai-akai tare da wanke kwanukan ruwan da sinadarin disinfectant tare da tabbatarwa da sun bushe a kowace rana kafin a sake zuba wa kaji abinci. Na goma, dole mai harkar kiwon kaji ya kula da masu shiga ɗakin kajinsa, don wani zai iya kai masa cuta ko a takalminsa, riga ko kuma hannuwa. Sannan Ba a barin yara ƙananu su riƙa shiga wajen kaji, don haka a nan zan shawarci mai kiwo kafin wani ko wata ta shiga ɗakin kajinsa ya tabbatar sun canza kaya wanda za ka samar ko za ki samar a ƙofar ɗakin kajinki, sannan kuma su feshe jikinsu tare da wanke hannuwansu da sinadarin disinfectant ko kuma hand sanitizer, misali kamar spirit. Na 11, dole mai kiwon kaji ya guji shigowar baƙin kaji zuwa cikin ɗakin kajinsa ko kuma cikinsu, domin za su iya kawo masa cututtuka masu haɗari kamar Newcastle disease. Na 12, dole idan za a gina ɗakin kaji ko za a ajiye keji ya kasance gabas da yamma saboda tseracewa fuskar rana da iska mai yawo da cuta. Waɗannan su ne taƙaitattun siffofin da ya kamata kowane irin ɗakin kaji ya kasance da su. Akwai kuma ire-iren ɗakin kaji da za a iya amfani da su a kiwon broilers, su ma da siffofinsu. Ire-iren ɗakin kaji guda biyu ne da mai kiwo zai iya amfani da su a kiwon kajin broilers kamar haka. Na farko shine ginannen ɗakin kaji, na biyu kuma keji. Ginannen ɗakin kaji a kiwon broiler ana so ya kasance yana da siffofi kamar haka. A ginannen ɗakin kaji an fi son ɓangarori biyu na ɗakin da ke ɓangaren kudu da arewa su fi ɓangaren gabas da yamma tsayi, misali taku 15 a kudu da arewa kuma taku 10 daga gabas da yamma, amma hakan ba dole ba ne. Sannan a tabbatar da ɓangarorin kudu da arewa su ne hanyoyin da iska za ta riƙa shiga ɗakin ta hanyar saka musu waya mai raga, wato waya mesh, a madadin gina katanga. Haka kuma a ɓangaren a kare ko a gine gabas da yammacin ɗakin saboda yaɗuwar cututtuka. Idan kuma ɗakin kajin wani ɗaki ne daban wadda aka gina ba da manufar kiwo ba kuma ake son a yi kiwo a ciki, to a tabbatar da akwai hanyoyin shan iska masu yawa da daɓe mai kyau wanda zurfinsa bai wuce tudun bayan kajin ba har su girma. Na biyu, idan za a yi rufin ɗakin kaji ya zamana abin rufin ba mai ɗaukar zafi ba ne ko sanyi ba ne, kuma yana da kyau a samar da shuke-shuken manyan bishiyoyi musamman a guraren da suke gidajen gonaki domin samun rayayyar iskar shaƙa, wato oxygen. Na gaba, a wuraren da suke da tsananin zafi ba sa buƙatar samar da ɗakin kaji mai ginin katangu cikakku, sai dai daga foundation za su iya ginowa zuwa saitin tsayin gadon bayan kajin don tabbatar da kariyarsu. Idan ɗakin kaji yana da daɓe musamman na siminti, a zuba masa garin katako ko garin ɓantin shinkafa a baza shi ko'ina a cikin ɗakin, sannan ya yi kaurin santimita 2 a wata na farko da zuba shi tare da saka kaji. Sai a ƙara santimita 1, kaurin santimita 1 zuwa santimita 2 bayan an juya tsohon daga sati na 5 zuwa na 8. Ginannen ɗakin kaji ana share shi da wankewa da antiseptic idan zai wanku tare da yi masa feshin maganin ƙwari kafin zuba sabbin kaji a ciki. A nan gaba zan yi bayanin irin magungunan da ya kamata a yi amfani da su a wajen wankewa ko sharewa, wato irin rukunin irin waɗannan antiseptic ɗin da nake magana a kai. A ginannen ɗakin kaji ana buƙatar samar da abin da zai riƙa samar da haske ga kaji. A bakin ƙofar ginannen ɗakin kaji ana buƙatar samar da rigar sakawa kamar yadda na yi bayani a can baya, da wajen wanke hannuwa da ƙafafu da ruwan magani na antiseptic kamar Polidin ko kuma Povidone kafin a shiga cikin ɗakin kajin, saboda baiwa kaji kariya daga cututtuka masu yaɗuwa daga wani waje zuwa wani waje ko kuma daga mutum zuwa dabbobi. Da buƙatar samar da tamfal a ɗakin kaji domin kariya a lokacin da ake tsananin iska da kuma sanyi ko kuma ruwa mai feshi. Idan aka yi duba zuwa ga hoton da na sa na ginannen ɗakin kaji, za a ga cewa yana ɗauke da dukkanin siffofin da ake nema a ɗakin kajin, wasu ma ban bayyana su ba, tun daga kan tsayin ɗakin, ragar ɗakin da kuma rufinsa. Sannan idan aka duba bakin ƙofar ɗakin kajin, za a ga wani ɗan dakali mai rami a cikinsa. Wannan rami a cikinsa ake saka ruwan disinfectant na wanke ƙafa kafin shiga wajen kaji ko hannaye. Bayan ginannen ɗakin kaji sai kuma keji, wanda shi kuma ɗaki ne da ke iya zuwa da siffofi daban-daban. Haka kuma shi ana iya ɗaukar sa daga wani waje zuwa wani. Ana samar da keji girma-girma ne, ma'ana yana zuwa da girma iya adadin kajin da zai iya ɗauka a cikinsa. Kuma duk keji dole ya kasance a zagaye da waya mesh domin kare kaji daga faɗuwa a cikinsa tare da hana mutane Saka hannu ciki. Haka kuma wannan waya mesh mai raga-raga tana kuma baiwa kaji kariya daga dabbobi irin su mage, kare da macizai masu cutarwa. A kejin da za a saka kaji broilers, da buƙatar samar da daɓen falankai marasa kaushi da kuma kwari da tudu, domin kaji broilers kaji ne masu saurin kamuwa da cututtukan ciwon jiki irin su bumble feet da kumburi a sakamakon jin ciwo ko ƙujewa daga wani ƙashi. A kiyaye ajiye kejin kaji a wuri mai sauro, ƙwari da wuri mai tsananin rana da kuma inda hayaƙi ko ƙura ke wucewa ta wajen. Hakan na jawo cututtuka irin su ƙuraje a jikin kaji daga sauro da kuma mura daga ƙura da hayaƙi, tare da jawo rashin saurin girma da yawan mace-mace idan tsananin zafi ya yi musu yawa. Don haka a riƙa ajiye keji a wurare masu iska mai kyau, kamar wurare masu inuwa ƙasan bishiya ko kuma wani waje mai rufin da ke hana zafi shiga, wanda kuma zai inganta shiga da fitar iska ba tare da matsala ba. Duk wanda ya zaɓi yin kiwonsa a keji, ya tanaji labulen kariya kamar tamfal domin rufe fuskokin da iska mai guguwa ko tsananin sanyi ke shiga kejin kajinsa a lokacin tsananin sanyi. Idan kuma akwai wutar lantarki lokacin sanyi, a riƙa kunna musu jan ƙwai domin samun ɗumi a jikinsu. Idan aka kalli waɗannan siffofin keji ne masu sauƙi wanda mutum zai iya amfani da su domin kiwon broiler ɗinsa. Daga ƙarshe ina mai gargaɗin mai kiwo da ya kiyaye saka kaji masu yawa a ɗaki ɗaya, domin hakan na da matuƙar illa wajen yaɗuwar cuta, rashin girman kaji na bai ɗaya, kokawa wajen cin abinci da sauransu. A nan zan tsaya cikin wannan bayani. A kashi na gaba zan yi bayanin yadda ake gane yawan kajin da ɗaki ko keji zai iya ɗauka, ma'ana adadin kajin da za ka sa a cikin ɗakin kajin da kake da shi guda nawa ne.
Sannan zan yi bayani akan irin magungunan da ya dace a yi amfani da su da kuma yadda ake amfani da su wajen inganta tsaro a muhallin kaji domin kare shi daga cututtuka da kuma ƙwari. Sannan zan kawo bayani akan abubuwan da ya kamata a saya domin yin amfani da su a kiwon kajin broilers gaba ɗaya, musamman ma wadda za a yi amfani da su a muhallin kajin. Kada ku manta, kafar ilimin noma da kiwo ta rubuta littafi akan yadda ake noman broilers dalla-dalla, wanda daga cikinsa muke tsakuro muku wasu daga cikin waɗannan bayanai. Domin mutum ya samu cikakkun bayanin, zai iya mallakar littafin ta hanyar ilimin noma da kiwo ko ta hanyar tuntuɓar mu kai tsaye akan lambar wayar mu 080 60 86 96 72, ko kuma a tuntuɓe mu kai tsaye ta shafinmu na ilimin noma da kiwo na Facebook, ko kuma a tuntuɓe mu ta hanyar comment a YouTube. Ilimin noma da kiwo taku ce, ilimin noma da kiwo tamu ce. Ubangiji Allah ya sa mu dace.